Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wasu rahotanni na fitowa ana zargin akwai haɗin baki cikin kashe 'yan arewacin Najeriya matafiya waɗanda suka taso daga jihar Port Harcourt suka nufato jihar Kano, inda aka kashe su a jihar Edo. Ana zargin cewa rundunar 'yan sandan jihar sun ƙi ɗaga kiran mutanen da suka sanar da su halin da ake ciki da waɗanda suka je inda suke ma. Ƙarshe dai aka yi biris da abin, sai da aka zubar da jinanan mutanenmu, aka halaka su har aka ƙone, sannan aka zo ana duba-duban banza. A cikin wannan bidiyo za mu saurari sakonnin wasu daga cikin 'yan arewa da suka haɗa da Malam Adam Ashaka, J-Town da sauransu, waɗanda suka yi takaitaccen tsokaci gaba da wannan kisan rashin mutunci na rashin tausayi wanda aka yi wa al'ummar arewacin Najeriya a kudancin Najeriya. Har yanzu dai 'yan Najeriya a wuya suke, kuma wasu daga cikin 'yan Najeriya na ci gaba da lasar takobin za su ɗauki fansa. Sai dai muna ƙara ba su haƙuri. A ƙa'ida, duk lokacin da fitina irin wannan ta faru, shi musulmi abin da aka san shi da yi, ya ƙoƙari ya daƙile ita wannan fitinar, kada ya taimaka wajen yaɗuwarta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji ƙan 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Shugabanni kuma muna kira gare su da su tsaya su yi amfani da damar da Allah ya ba su wajen ganin an hukunta waɗannan azzalumai, domin ga halin da ake ciki yanzu matasa sun fara fusata. Muna jin tsoron kada matasa su karya gate, su fusata, su yi watsi da dukkan wata nasiha da ake musu, su afka waɗanda ba musulmai ba su fara kashewa. Hakan za ta faru ne kaɗai idan gwamnati ta ƙi yarda ta ɗauki matakan da suka dace akan waɗannan fasikai, azzalumai, mashaya jini, dabbobi, maciya amanar tsaro a Najeriya.
Already akwai wani ɗan okada da ya zo ya ga lokacin da aka fara sako da mutanen, ya rugo da gudu ya zo ya same mu a ofis da ni da ciyaman.
Da haka muna kira ga gwamnati a gaggauta zartar da hukunci a kansu. A yi musu irin abin da aka wa 'yan Congo, mu gansu suna kuka, kuka bai hana a zartar musu da hukuncin kisa ba.
Sai ya ce mana akwai matsala fa, ya ga wani Dangote 'yan bijilanti sun tare shi suna sauke mutane akan motar shi.
Mu gansu cikin akwatin gawa, danginsu suna ɗaukar su gawawwakin su ɗaya bayan ɗaya domin su je su binne su. Wannan shine zai sanya ƙirjin mutane, shine zai sa a zauna lafiya.
Ya san halin su, yanzu ƙarshe wani wulakanci za su yi musu a gurin.
Da wannan muke kira ga hukuma a gaggauta ɗaukar mataki.
Sai na ce ma ciyaman, na ce to ni bari na je gurin, kai ka kira DPO ka sanar mishi ga abin da yake faruwa.
Bari mu saka muku waɗannan bidiyoyi wanda za ku ji hirar da aka yi hatta da direban motar, inda ya tsokaci game da abin da ya faru, da wani dattijo wanda ya surviving ya ba da labarin yadda wasu abubuwa suka wakana a wannan waje.
Bari na isa gun don na ba su information. Wallahi ko da na zo wannan gurin na samu already su sun wuce da su station.
Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku waɗannan bidiyoyi ɗaya na bin ɗaya a jere.
Motar an faffasa ta, sun fito da mutanenmu, ina tsaye a gurin.
Fankane.
Kaɗan ɗaga murya.
Na ɗauko Fankane zuwa Ubajana, kamfaninmu kenan.
Na'am. Na'am.
So na zo Ilele a nan Santraco, sai waɗannan mutanen suka tare ni.
Na'am. Suwaye?
A lokacin da suka tare ni, 'yan farauta ne ko mutanen Kano, Rano Local Government.
Na'am. Na'am.
So lokacin da suka tare ni suna buƙatan za a je gida sallah. Sai nake gaya musu cewa kamfaninmu ya hana ɗaukar fasinja, ga kuma ku 'yan uwana ne za ku je gida, kuma ga kuna da yawa, ba zan ɗauke ku ba.
Eh, wannan na'am, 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 na'am. Na'am. Na'am.
To bayan mun yi haka, na yi tafiyan kilomita 2, sai ni ga cewa na bar 'yan uwana a kudu kuma suna neman taimako.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ni ƙara juyowa, ni zo ni same su suna mamaki, ni ce ba zan iya barin ku a nan ba domin na san za ku je gida saboda kuna 'yan uwa na Hausa musulmi.
Na'am. Na'am. Saboda suna Hausawa. Gaskiya ne.
So mun taso lafiya, ba inda muka samu cikas ko wani abu, sai da muka zo Uromi.
Na'am. Na'am.
A nan Uromi muka samu 'yan bijilanti, sai suka tare mu cikin gari.
Na'am.
Da suka tare mu suka tambaye ni ni ɗauko, ni ɗauko wobil na zahirin kayan kamfani ne ɗauko.
Na'am.
Gashi wannan mutanen fa, ni ce 'yan uwana ne na ɗauko daga Fatakwal za su je gida sallah.
Na'am.
Ko mutanen Kano ne.
Na'am.
Sai ya ce ba ruwansa, su sauko, bai yarda da su. To lokacin da ya faɗi haka, ɗaya daga cikinsu sai ya hau saman motan, sai ya samu karnukansu da kayan aikin su irin wannan ordinary bindiga. To yana ɗaukowa yana saukowa, sai ya gaya ma 'yan uwansa su 'yan Uromi ɗin, sai ya ce musu, "These people na kidnappers, Boko Haram."
Eh. Na'am.
To yana faɗin wannan magana sai aka fara fasa mun wuskirin shi ɗan bijilanti kenan.
Shi ɗan bijilantin. Na'am.
Eh, kumandan nasu shine sai aka fasa mun wuskirin, aka fasa mun elgilas, aka fara jifa na, sai duka, sai duka.
Na'am. Na'am. Na'am.
To lokacin da ni buɗe ƙofan yaron mota in fito, to su kuma sun farma mutane na da ke sama, sai kisa sai duka. A nan ɗan bajalintin babban sai ya samu hinkon da wani dattijo wanda ake kira Haruna.
Na'am.
Mu da yake Allah bai ƙara kwanan mu ba, da wani ƙaramin yaro. To a wani lokacin sai ya samu a mota, muka je police station. Yana zuwa police station da wannan bindigogin da ya gani, waɗannan da bindiga, sai ya ce ma police, ai ga yan kidnappers sun kawo. Su kuma yan police ɗin sai suka ɗauke mu, suka caje mu, suka rufe.
Na'am.
To kafin shi ya koma, umarnin da ya ba mutanensa na a kashe na yan kidnappers, kafin ya koma an kashe mutum 16 zuwa 17.
An kona su. Kuma maganar da gwamna ya ce wai faɗan ƙabilanci, ƙarya ne. Ba kowa, ba kowa, ba kowa. Daga nisa 'yan bijilanti suka tare mu, suka yi mana wannan kisan gilla.
To tsaya haka.
Bijilanti ne suka yi mana kisan gilla.
Bari mu
Assalamu alaikum, baba. Wato masu kallo za su so su ji wato me yake faruwa da saboda kana ɗaya daga cikin waɗanda iftila'i ya kwaɗa masu a cikin wannan gari na Uromi. Wani bayani za ka yi muna? Da farko dai, mai sunanka?
Sunana Yabo Yahaya.
Daga wace ƙaramar hukuma arewa kuma wace jiha?
Ƙaramar hukumar Bunkure, jihar Kano.
Eh?
Ƙaramar hukumar Bunkure, jihar Kano.
Bunkure, jihar Kano. To madalla. To me ya faru a cikin wannan tafiya taku har aka samu na tsani?
Ita wannan tafiya ta mu da mutum tun da kwata daga Fatakwal. Sai tafiya ba samu wata matsalar komai ba. Sai da muka zo Uromi muka samu matsala. Yan bijilci suka tare mu. Da ni ina ga mota. Sai sa shi da direba ya sauko, bai sauko ba. Za ce sai ya sauko, bai sauko ba. Su dan majalisin ɗin mace ta tana dukansa da tsumange da bulala. Shi kenan mu dai ni dai ina kwaikwayon sa zaune. Sai na saba sai suka ce na saba su sauko. Na ce to me ya faru kuma? Ni dai ban ce komai ba. Shi kenan muna sai suka kama saukowa. Mutanen da suna saukowa suna dukansu, suna saukowa suna dukansu. Sai suka tara su guri ɗaya. Kawai suka kama dukansu aka.
Na'am.
Yan majalisin ɗin.
To daga bugu kawai shi kenan, daga saukowa sai bugu? An ce sun yi maku bincike ɗaya bayan ɗaya. Ya gaskiyar magana take? An kama ku da wani abu ne cikin binciken da suke yi?
Duk wani bincike da aka yi ba kama da komai ba a cikin binciken.
Amma ai binciken.
Bayan sun kori jama'a.
Na'am.
Dan majalisar ya hau da bindigarsa da wuƙa, ina yanka kayayyakin mu, ina duba. Yanka kayan mai duba ya ga ba kuma shi, yanka kayan mai duba ya ga ba kuma shi, yanka kayan mai duba ba kuma daga kwakwa sai tsumo kada mu sai manja. Sai suka ga bindigogi mu suka ce mu yan Boko Haram ne. Yan kidnapping.
Na'am.
To yan kidnapping ya to da kare tun daga Fatakwal ito Kano.
Ba zai yiwu ba.
Na'am.
Eh?
Kenan bindigogin da sun gani irin na maharba ne.
Bindigogin duk na maharba ne.
To bindigar tana da lasin?
Duk tana da takardunsu da komai.
To madalla.
Wasu takardun namu daga cikin kayan asusun ɗauko suna wasu sun karɓe su.
To gaba ɗaya ku nawa ne a cikin wannan mota?
A cikin mota da mu 27 ne.
Ku 27. To an ce wasu rayukan sun salwanta, ko ka san adadin mutanen ko nawa ne?
Wallahi wanda suka salwanta ban san adadin su ba.
Yanzu ku nawa ne a raye?
Yanzu mu biyar ne da a raye.
Cikin ku nawa kenan?
A cikin mu 27.
Ba a ga mutum 22 ba kenan.
Eh.
To akwai wayanda suke asibiti ne ko kuma babu wasu wayanda suke asibiti?
An ce da mutum biyar asibiti.
Bakwai kenan.
Eh.
To amma yanzu dai mutum 20 dai su sun kai missing, ba a san da suke ba.
Eh.
To daga ƙarshe kacce me sunanka?
Da yau ya haya.
Ya'u.
Yau ya haya.
Ok, Ɗayyabu Yahaya.
Eh.
Daga Kano ko?
Eh, Kano Bunkure.
Ƙaramar hukumar Bunkure.
Eh,
To mun gode.
Da 'yan arewa ne suka tare 'yan kudu suka kashe su, da zuwa yanzu Najeriya ta ɗauka ta rikice. Da zuwa yanzu ƙasashen duniya sun fara maganganu akan cewa ana cin zarafin al'umma. Amma saboda musulmai mu an ɗauke mu dabbobi. 'Yan Boko Haram su kashe mu a arewa. Kidnappers su ɗau 'yan uwanmu su musu fyaɗe, su kore su a gida, a yi zinar uwarka a gabanka, a kashe mu. Ka je kudu, ɗan Biyafara ya kashe ka. Inyamurai su kama 'yan uwanmu su kashe su. Barayi su tare mu su kashe mu. A kai musu abinci su tare mu a hanya, su ƙona mota, su ƙwace abincin. Su kashe shanun da aka iba za a kai musu, su wulaƙanta mutane. Yau abin ya wuce haka. Ƙarshe an daina yin abin a ɓoye. ‘Yan uwanmu da ke kan hanya suna dawowa, ku kama su ku sa musu taya, kuna dukansu. Ku yi posting a duniya kuna murna kuna farin ciki. Sannan wani ya fito wai shugaba ne yana Allah wadai. Sai mun ci durin uwar duk wani shugaban da ke arewa da ya fito iya ce mana wai yayi Allah wadai da wannan abin da ya faru. Duk uban da ya fito ya ce iya Allah wadare zai iya yi akan abin nan da ya faru, Allah ya sa a tara uwarsa, a tara ubansa, a tara ƴaƴansa a hanya, a musu daidai da wannan abin da aka ma wa'annan bayin Allah. Mu ga in dangutsun uwarka iya Allah wadai da ka tsaya. An ɗauki yan uwanmu dabbobi, an ɗauke mu ba mu san abin da muke yi ba, saboda addinin mu ya nuna mana zaman lafiya. Ina mai tabbatar muku, duk inda kaga musulmi ya ɗauki makami ya kashe mutum, ko da ba musulmi ba ne, ba ma tare da shi, saboda musulunci bai koyar mana haka ba. Amma lokaci yayi da za mu fito mu tunzura al'umma. Wallahi kamar yadda na faɗa, mun ba da kwana 7 kafin ƴan uwanmu su yi kwana 7 da mutuwa.
Muna kira ga gwamnatin Najeriya ta fito ta ɗauki mataki in public wanda zai sa al'umma su ji sanyi, wanda zai sa mutanen da aka kashe musu 'yan uwa su samu relief. Idan ba haka ba, mun rantse da Allahn Annabi Muhammadu, mun rantse da Allahn da muka yi wa azumi, za mu fita kuma za mu rama daidai abin da aka mana, saboda wannan shine koyarwar addinin mu. Musulunci ya koyar mana cewa idan an maka ka yi haƙuri, idan ba za ka iya haƙuri ba ka rama daidai abin da aka maka. To billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu fita, za mu tara titi kuma za mu rama daidai abin da aka mana. Sannan ina kira ga al'umma, kamar yadda na ga wasu suna maganan wai Kirista Kirista, ku sani ko Kirista ne ya je kudu, ko Kirista ne ba musulmi ba a kudu, abin da suka ma 'yan uwanmu za su iya yi ma wannan Kiristan, saboda su ba magana ba ce ta addini, in dai ɗan arewa ne kai ba sa ƙaunarka. Sannan na ji daɗin bidiyon da na ga wasu Kiristocin ma sun fito suna nuna rashin jin daɗi da wannan abin da aka yi. Ba faɗa ba ne na addini a arewacin Najeriya, ku sani wannan magana ce ta ƙabilanci na ɗan kudu baya son ɗan arewa. To duk inda ɗan Edo State yake za mu tare su, duk inda Inyamurai suke za mu fita, za mu ci kutumar durin uwarku. Mun san inda kuke. Lokaci yayi da za mu fito mu ma mu nuna muku ɗan iska ne mu. Wallahi mun fi ku kafirci, wallahi mun fi ku ta'addanci. Addinin mu ne yake hana mu wani abu. Billahi lazi ba ku kai mu zarra da rashin kunya da rashin mutunci da taurarewa ƙwaƙwalwa. Billahi lazi abin da za mu iya, in za ku iya, Allah ya tsine mun. Addinin mu ne ya nuna mana ba daidai ba ne duk wanda ya kashe musulmi ko ya kashe mutumin da ba musulmi ba tare da wani hakki ba, in ka je lahira sai Allah ya rama mai. Wannan shine yake hana mu. Wannan shine an zo matakin da kowa ya ci kutumar durin uwarsa. Bari mu ga shugabanni da za ku fito ku tsaya iya Allah wa darshe mun ci durin uwarku kuma. Iya Allah wa kar ku sa a ɗauki mataki, kar ku ɗaukan mana matakin da ya kamata, kar ku nuna musu cewa ƴan uwanmu suna da daraja, ran ɗan uwanmu na da muhimmanci. Kowa zai ci gutsun uwarsa.
Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan ta'addancin da aka taɓa yi wa ɗan arewa a tarihin Najeriya. Dan ni in ba wani lokaci da su Bello Turji suka taɓa tare matafiya a Sokoto suka kashe su ƙona su, wallahi ko 'yan ta'adda ban taɓa sun yi irin wannan kisan ba. Su Bello Turji a jeji suka tare wannan mutanen yasu yasu suka kashe su, kuma dama kowa ya san manufarsu ɗaya. Amma abin da zai tsoratar da ku, a kashe mutanen nan jama'a, a cikin mutanen su aka kashe su, a cikin jama'a, a tare mota a cikin gari mutane suna kallo, a saukar da mutane a ta dukansu har su yi collapse, a sa musu ta, a kunna musu wuta, duk mutanen wurin nan ba wanda zai iya yin magana. Duk mutanen wurin nan ba wanda zai iya magana, ba wanda zai iya hanawa, ba wanda zai iya kiran ma'aikata. Wannan abun tsoro ne ƙwarai da gaske. Kuma babban saƙon da wannan abun zai baka ko tsantsar ƙiyayya da ƙin 'yan arewa da suke da shi a zukatansu, shi yasa da suka ga 'yan arewa ake kashewa kaga kowa bai damu ba. Yanzu a misali jama'a, kamar yanzu a ce roundabout na Hotoro, in zaka fita daga Kano ko in zaka shigo ta nan, yanzu a ce mu za ta yi mota ta zo wucewa, a tsayar da mota nan da 'yan kudu a ciki, a saukar da su, a ta dukan su su yi kwalaba, a sata, a kunna musu wuta, waɗanda suke wannan wurin su yi shiru, kuna ga ta yi? Billahi lazi waɗanda suke wannan wurin su za su fara yakan ku, su za su fara faɗa da wannan mutanen, ko kuma su za su kira jami'an tsaro, kuma da su za a kama ku, da su za a kama ku. Duk arewa babu inda irin wannan abin zai faru a kowane state, billahi lazi la ilaha illa huwa. Amma ku duba fa mutanen nan fa jama'a, a gaban mutane ake duka. Na ga a cikin masu duka da ta mace, mutanen su suna kallon su suke kashe yan arewa, ba za su yi magana ba. Mutanen su suna kallo fa jama'a. Ai wannan ba wanda suka yi kisan kaɗai ya kamata a kama ba, ya kamata duk elders ɗin wannan wurin da masu anguwannin su, masu shaguna wannan wurin gaba ɗaya ya kamata a kama su. Jama'a, ya kamata a ɗan mummunan mataki akan wayannan mutane. Alhamdulillah, na ga shugaban ƙasa ya sa ai bincike, har na ji an ce an kama wajen mutum 14. Ba kama su ba ne matsala. Za ku iya tuna lokacin da aka case ɗin Yellow, wata musulunta ya zo da ita Kano ya aure ta ba, suka ƙi a yi case ɗin a Kano. Haka aka ɗauki Yellow aka kai shi state ɗinsu, kuma wannan state ɗin da aka yi kisan, a wannan state ɗin aka yi wannan abun. A nan aka kai shi kotu ta yanke mara hukunci a state ɗin, suka sa shi serving prison a wannan state ɗin shekarar nawa, ina ga he kwanan nan bai kai shekara 1 ba Yellow ya fito a prison, tun wancan abun da ya faru almost 2014 ko wani abu makamanci da haka. Saboda haka wayannan mutane ya kamata manyan mun arewa ku tsaya tsayin daka, ku tabbatar wayannan mutane a kawo su arewa a yanke musu hukunci.
Idan a wancan state din za a yanke musu hukunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, na baku ko shekara ɗaya ba za su yi a prison ba, za a sake su kuma zo su ci gaba da ta'addanci suna kashe 'yan arewa. Dan su ba kamar mu ba ne, suna son mutanen su. Ku duba Nnamdi Kanu, duk ta'addancin da irin da mutanen da aka kashe a dalilin shi, amma kuna ga 'yan uwan shi ne suke ta zuwa wurin shugaban kasa Tinubu. Kai, tun Buhari yana mulki suna ta kamun kaba akai a sake shi. Su suna son mutanen su. In aka ce ba a can za a yanke musu hukunci, yanzu da abun ya yi shiru. Duk wannan abu da kuka yi ana yi da kwantar wa jama'a hankali. Daga an yi wasu watanni suna prison, mutanen za su ta bibiya a sake su, saboda su ba su ɗauki ran ɗan arewa da wani muhimmanci ba. Saboda haka Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Atiku Abubakar, su Barau I Jibrin, kuna cikin gwamnati, naga kuma sun yi magana. Saboda haka ku tabbatar a kawo su Kano a yanke musu hukunci, su yi serving ɗin prison a Kano. Dan na in a prison ɗin Kano za a je su, babu wanda ya sai fitar da su ya sun yi serving wannan abun ɗin nasu. Zan iya tuna shekarun baya, in irin wannan abun ya faru aka kashe 'yan arewa, especially in akwai 'yan Kano a ciki, 'yan Kano yanzu je Sabon Gari su ta kashe Inyamurai. Daga an kashe 'yan arewa a kudu, 'yan arewa su kashe mutane a nan. Kun san Inyamurai, they have a very strong organization. Haka suka je suka ta zama da gwamnoninsu da sarakaninsu da masu, suka tabbatar a daina kashe 'yan arewa a can, don suka ce in an kashe 'yan arewa ana kashe su. Su kuma suna da kasuwanci da gidaje da dukiya da wanda ba za su iya barinta ba. A lokacin ya kashe 'yan arewa a kudu ya ragu. So amma mu musulmai hakan ba daidai ba ne addinin mu. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukra, everyone is going to carry his own burden on his head. His own Islamic. Dan wani ya kashe maka naka nan, ka zo kashe wani a nan without the knowledge of knowing what happened. It's un-Islamic. Sannan magana na biyu kuma, malamai lokacin suka ta faɗakarwa akan hakan ba daidai ba ne, aka daina. To yanzu idan an kashe 'yan arewa a nan ba a kashe kowa, shi za ga abun he su wayanda suke magana da suka daina magana, abun ya ci gaba da faruwa. Kuma billahi lazi mutane nan kuna cin albarkacin ayoyi. Mu musulmai addinin mu ya hana mu da yin haka. Allah ya ce min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Allah ya ce whosoever that kill any soul without any justification or without any relation of murder faka annama qatala an-nas aw fasadin fil ardi, or if a such person establish mischief on earth, faka annama qatala an-nasa jami'a. Allah ya ce the gravity of such person illa he killed the whole congregation of mankind from every geographical location. Wallahi tallahi, it's not because of this verse in the Holy Quran, because the verse tell us not to kill neither Muslim or non-Muslim. If not because of this verse, na rantse da Allah da ya halicce ni, billahi allazi la ilaha illa huwa, that we are going to kill all your people that are staying with us here. That is just the reality. In ba da wa'insu ayoyin Qur'ani ba, da duk mutanen ku da suke nan, na rantse da Allah da ya halicce ni, an kashe su. That is just the reality. Kowa san musulmai ba matsorata ba ne, yan arewa ba matsorata ba ne. Wani irin dabbanci da jahilci ne wannan? Mutane suna tafiya. Idan ma abin da kuke zargi haka ne, why can't hand over them to police? Call police, let police investigate. Kun zo kun ɗauki doka a hannunku, amma idan mutane za su ɗauki doka a hannunsu a nan kuma ya ce ne da sauransu. Magana na biyu kuma, waɗanda suke ɗaukan kaya, dabbobi da buhuna sanu suke kai wa mutanen nan a can kudu, wallahi ku mai da hankalinku. An sha a kashe ku, a ƙona muku dukiyanku. Na rasa wani irin jaraba ne, wani irin. Akwai lokacin ma da aka ce muku yajin aiki na wata 1 ko 2 kawai ko kasa, tsabar jaraban son duniya da son kuɗi. That is just the reality. Yan arewa masu zuwa kudu neman kuɗi, inda wata hanyar da za ku zauna a arewa, dan Allah ku zauna. Sannan shugabanninmu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku sama wa matasa abubuwan yi a nan arewa. Duk wannan 'yan siyasan da kuke ta surutan banza, duk ba ku kuka ja ake tafiya kudu neman kuɗi ba? Eh, duk ba ku kuka ja ba? Ku sama wa mutane abun aiki a nan arewa, su tsaya a cikin 'yan uwansu, su zauna da iyalan, su nemi kuɗi, su nemi su ruba kansu asiri dan Allah. Wallahi tallahi, yanda 'yan kudu suke a nan, ɗan arewa ba zan taɓa manta ba. Wani lokacin da wasu 'yan acaba suka taɓa zuwa suka same suka roƙi alfarma a wurina. Wa'yansu yara ne 'yan Jigawa suka je suna shushe na su biyu. Wallahi akwai wasu ana kiransu 'yan kai kai, duk wanda yake da zai haka aka kama su, aka yi su kirkiri wajen watan su nawa, haka kawai suna tafiya aka kama su. Kuma wallahi ana haka a Lagos. A Lagos har duk wanda yake Lagos da mai haka kawai ana kama 'yan arewa a Lagos a kai su prison. Kawai aka kaman ba a gane kamar aka kama ka. Lokacin ana ɗan rikicin Boko Haram nan, na zo na same su, aka ce to su yaran ba sa jin turanci, an musu magana turanci ba sa ji, an musu tambayoyi sun kasa amsawa. Na je na ce brothers ɗina ne. Suka ce to hede in zan tsaya musu as guarantor, in ba da hoto na, yi photostat din military ID card ɗina, in ba su, a buɗe min file a sa a document, in wani abu ya faru za na ce na yadda. Na ba da ID card ɗina, na rantse da Allah sana ka sako wa'annan yaran. Haka kawai ba su yi komai ba.
'Yan arewa suna ganin walakanci a kudu, so amma ya za su yi? Saboda haka 'yan siyasa mu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku buɗe hanyoyin da mutane za su samu su yi aiki a nan. Sannan magana na biyu, manyan malamai mun irin wannan abun ya faru, ba wai Allah ya wade za ku yi ba, ku ta maganganu har a hudubobi na juma'ar ku, muryan ku yana nisa, yana zuwa har inda fiye da yanda maganganu yan social media yake. A na maganganu huduban juma'a da sauransu, wannan abun ma ina ga zai taimaka. Allah Ubangiji ya kiyaye.